Ka je wannan, ka je wannan. Sannan kuma idan akwai inda za ka je, ba dole sai ka hau motar ka ba ko ka hau babur ɗinka, ka iya kai ma na haya, shi ma wannan rage ne. Sannan kuma su kansu iyali a nuna musu rayuwa ta canja, tunda matsalar mu da tsadan mai shine sai ya shafi komai. Wanda yake sai da goruba ma zai ce ai mai ya ƙaru. Saboda haka kaga a nan kowa shi ma ya kamata iyali a dinga musu bayani, ba wai abu ne da za a dinga shiga ana ɓata rai ba, ana shan kunu don a dinga intimidation. To gwara ka fito a shi abin da ake buƙata bayani. Sannan a matsayin mu na musulmi, tunda an ce takaitaccen lacca ce ne ta minti 5 ko 10, a cikin lokacin sahabbai akwai lokacin da wani ya zo ya ce ga a gari ya yi zafi, ana fari, aka ce istighfari. Ina ga lokacin sai na Umar ne. Wani ya zo ya ce shi baya haihuwa, aka ce istighfari ko? Wani ya zo ya ce kasuwa ba ta da aka ce istighfari. Sai aka ce ya amirul mu'minin, ya kowa ya zo da matsala daban-daban kuma kowa ba shi solution iri ɗaya? Yace ai ba ni na faɗa ba, Allah ne ya ce fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kun ga solution ne guda ɗaya amma mai warware matsala da yawa. Kuma wani lokaci ake so a istighfarin? Allah yake cewa wal mustaghfirina bil ashar, as-sabirina was-sadiqina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar ko? Sai Allah yake cewa wa bil ashari hum yastaghfirun. To duk abin da ya tsanani, musamman mu musulmi, da za mu tunkare shi da yawan istighfari, Allah zai kawo mana mafita, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Sannan kuma idan sana'arka guda ɗaya ce, to ka koyi ƙari, tunda shi wannan cost ɗin ba ka da control akan shi, is constant. Me za ka yi controlling? Sai ka ƙara yawan income ɗinka. Yan economy akwai abin da kira isoquant da isocost. Akwai abin da za ka ga abin da raw material da aka baka ba za ka iya ƙara yawan abin da za ka yi producing ba, sai dai ka rage cost ɗin da za ka kashe wajen production. Akwai abin da kuma quantity ɗin ka san maximum, baka san material ɗin, ka san maximum abin da za ka kashe, amma quantity za ka iya ƙara shi, to a nan sai ka ƙara quantity ɗin. To haka kai ma idan kana koyarwa a secondary, to koyi wani gida za ka dinga zuwa kana yin extra lesson. Idan kana kasuwanci a Kwari, in ka samu shago a bakin titin unguwarku, ka ƙara da shi. Idan kana aiki kamar mu da muka karanta accounting, za ka yi neman ɗan consultancy, ɗan weekend ɗinka ka ɗan sami exam ɗinka, ka ɗan yi cash flow projection, ka ɗan samu abin da za ka ƙara. To ala ayyi halin aka sami multiple source of income, to sai ga ya ɗan rage ma abin da bai abin nan. Idan wannan income ya shigo ta nan, sai ɗauko da wannan matsalar. Idan wannan ya shigo ta nan, sai tar wannan matsalar. To da haka sai ga matsala ta faru. Sannan kuma a ƙarshe nake kada dai mu ce tunda an shiga wannan hali mun daina taimako. Idan muka taimaka, a taɓa cewa mutum ya talauce saboda taimako ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadul ulya khairun min yadis sufla, hannun sama ya fi na ƙasa. Hannun sama shine mai bayarwa, hannun sama shine mai karfa. Ta koda bashi ka ba mutum, a musulunci aka ce ina kana da lada kamar ka bashi rabin wannan abin kyauta. Saboda haka duk hanyar da za mu taimaka, kada mu dinga tsoron talauci. Shedan ne yake mana wannan ko a shedani idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratun wa rahama. To kullum mun ga kallon Allah, kuma duk da tsanani yayi akwai sauƙi. Domin malamai suke cewa a cikin Alam Nashrah aka ce inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Sai ba sai na rage cewa la yaglibul yusru usraini, saboda inna ma'al usri yusra ma'ana nan usri ɗaya yusri ɗaya, amma fa inna ma'al usri yusra. To a nan ita fa inna ma'al usri din maimaici ce, amma yusra din ƙara zuwa kai shi ake cewa la yaglibul yusru usraini, la yaglibul yusru usraini, so la yaglibul usru yusraini. To saukin guda biyu ne, amma shi tsananin maimaici kawai aka yi. Saboda haka kada mu fita daga Allah, insha Allah kuma duk abin da ya sauƙi Allah zai ba mu mafita. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya.